Ta ya za Allah ba ku zauna lafiya? Shi yasa ya tashin farko, bayan kun kore 'yan ɗariƙu cikin addinin Musulunci, kun kore 'yan Shi'a cikin addinin Musulunci, kun ce ku ne musulmai na gaskiya. Ba a yi nisa ba, a je ko ina ba, kuma kuka ƙara ɓallewa gida biyu, ɓangaren Jos ya ware, ɓangaren Kaduna ya ware. Wannan saƙo ne zuwa ga malaman ƙungiyar Izala, wato wannan ƙungiyar mai danganta kanta zuwa ga Ahlus Sunna, wai ita ce ke bin sunnar Annabi. Izala, wallahi haƙƙin al'ummar musulmi 'yan Najeriya ba zai taɓa barin ku zauna lafiya ba. Haƙƙin al'ummar Kiristocin Najeriya ba zai taɓa barin ku zauna lafiya ba. Sannan gare ku kuma masu sharri da nuna gazawa ta Alƙur'ani da neman dakushe tafiyan Ƙur'ani, wallahi ina tabbatar muku shure-shure baya hana mutuwa. Bari je kai tsaye. Ƙungiyar Izala, haƙƙin da ke a kanki na al'ummar ƙasar nan musulmi da Kirista, wallahi ba zai bari ku zauna lafiya ba. Bari mu koma baya kaɗan, irin wurin 70 years, 60 years haka, kai har zuwa 80 years, shekara ta 1980 da 70 da 60, abin da ya ƙasa, ina nufin kafin zuwan ƙungiyar Izala, wallahi ƙasar Najeriya tana cikin zaman lafiya. Ƙasar Najeriya tana cikin yalwa na arziki da kuma wadata. Ka sani, na sani, duk da cewa ba mu san wancan lokacin ba, amma mun san abin da muka baro baya. Ƙasar Najeriya ta fara shiga halin ƙaƙanikayi da halin durkushewar arziki da halin durkushewar tsaro, wallahi daga lokacin da ƙungiyar Izala ta bayyana. Ni ɗan Izala ne a da, hasaliyan ma ni ɗan agajin ƙungiyar Izala ne shekara 2 baya. Amma da ke da gaskiya ɗaya ce, kuma in dai har ban ji kunyar in sanya kakin ƙungiyar Izala in ma ƙungiyar Izala aiki, ban ji kunyar kowa ba, to wala kazalika ba zan kuma jinya kuma zan ji kunyar faɗa masu gaskiya ba. Ku je ku bincika ku gani, duk inda Izala ta yi ƙarfi a wannan wurin, wallahi ba a zaman lafiya. Bari ba ku misali. Jihar Plateau, Jos kenan, inda aka yanke ma uwar ƙungiyar cibiya. Duk jihar Najeriya babu jihar da faɗa na ƙabilanci, ko kuma in ce faɗa na addini, ya fi yawa da zubar da jini da sunan addini irin wannan jihar. Kuma ba wani abu ba ne bai kawo wannan, saboda da'awa ce irin ta 'yan Izala. A wancan shekarun na baya akwai ƙungiyar ɗariƙa, akwai ƙungiyar Shi'a, amma yanayin bala'i da fitintunun ba irin wa'annan ba ne ba. Su dai rabu da 'yan Shi'a da fito na fito da gwamnati, su kuma abin da kenan Allah ya jarabe su a kan shi. Bari ɓangaren 'yan ɗariƙu, su kuma ya ka junansu ne, wannan ya ce wali na ya fi naka, wannan ya ce wali na, iyaka faɗin kenan. Amma baka taɓa ji wani ya fito ya taka mumbari ya ce da wane da wane kafiri ne, mushriki ne, ba za ka ji ba. Ashe kenan lokacin za ku ga samu cewa tsakanin musulmi da Kirista wallahi ana zama lafiya. Daga zuwan ƙungiyar Izala, daga bayyana ƙungiyar Izala, lamarin Najeriya ya biya caɓe, ya rincaɓe, ya lalace. Babu wani alkhairi wanda muka taɓa wutowa a jiya muka samu wanda ya fi shi a yau tun da Izala da shi. Saboda me? Sun zo sun halatta jinanan al'umma bisa ga ƙarya, sun zo sun kafirta al'umma, suna faɗin la ilaha illallahu kawai don san ransu. Izala ce ta fara raba tsakanin ɗa da uba a cikin ƙasar Najeriya. Izala ce ta fara haɗa tsakanin makoci da makoci gaba da fitina. Izala ce ta fara warware aure tsakanin miji da mata saboda san rai, wai ba a ƙira su ɗaya ba. Izala ce Ta fara haramta cin yankan musulmi da musulmi. Izala, ku ne kuka fara ware makabartu naku, kuka ware masallatayya naku. Kuma wallahi duk wannan sharrin ya same ku ne sanadiyar haƙƙin al'umma da ke a kanku. Kuma ina son ku rubuta ku aji. Kun ga wannan lokacin da muka zo, wallahi lokacin Ƙur'ani ne. Ƙur'ani ne yanzu ya taso da ƙarfi, kuma duk wanda ya kuskura ya shiga ta gaban shi, wallahi sai ya buge shi, kuma in ya buge shi ko labarin shi ba za a ƙara ji ba. So ina muku bishara cewa lokacinku, kasuwarku ta zo ƙarshe, kasuwancinku ya zo ƙarshe, ya gama, an gama, an gama. Kamar yadda kuka samu ƙungiyar ɗariƙu na sufayi, Tijjaniya, Ƙadiriya da sauransu a cikin ƙasar nan suna cin karensu ba babbaka, kuka zo da yaudara wurin mutane cewa kun zo don ku kafa alkitab wa sunna, kuka ƙara dagula lamarin ya lalace. Kai, gara wancan lokacin da babu ku da wannan lokacin da kuna raye. Wallahi gara wancan lokacin da babu ku da yanzu da kuke da'awa. Kun zo da yaudarar wai kawo tauhidi, kun zo da yaudarar kawo sunna, kuka rasa kuma inda za ku ɗauko wannan sunnar, wai sai cikin wasu littattafan mutane wanda ba na Allah ba. Duk wannan bala'in na fitattunun da ke faruwa, wallahi riko da littattafan nan da kuka yi ne na Bukhari da Muslim, wallahi shi ke jefa ku cikin wannan fitinar. Kuma haka za ku ci gaba da kasancewa a cikin bala'i da fitina da tashin hankali tsakanin junanku har zuwa tashin kiyama, tunda kun bar littafin Allah a bayanku, kuna fitowa kuna zagin littafin Allah, kuna cewa bai isa a addini da shi ba. Littafin mai addinin ku ce kuma ba a isa a addinin da littafin ba. Har kuka tsallake iyaka kuma kuna cewa duk wanda ya kai littafin ya kafirta, mushriki ne, kafiri ne. Ta yaya za Allah ba ku zama lafiya? Shi yasa ya tashin farko, bayan kun kore 'yan ɗariƙu cikin addinin Musulunci, kun kore 'yan Shi'a cikin addinin Musulunci, kun ce ku ne musulmai na gaskiya, ba a yi nisa ba, a je ko ina ba, kuma kuka ƙara ɓallewa gida biyu. Ɓangaren Jos ya ware, ɓangaren Kaduna ya ware. Ɓangaren Kaduna ya ce ma ɓangaren Jos, kuma kun zama 'yan bid'a mushrikai. Ɓangaren Kaduna shi ma ya ce mana 'yan Jos ɗin haka. To ka kenan kun fidda 'yan ɗariƙo cikin Musulunci, kun fidda 'yan Shi'a cikin Musulunci, kun ce ku ne kaɗai musulmi, kuma sashen ku ya kafirta sashe. To ashe kenan ma yanzu kwata-kwata ma kenan ba wani musulmi kenan cikin ƙasar nan, babu. Kuma wallahi wannan farawa aka yi, ba a je ko ina ba. Kuma da yardar Ubangiji, da'awar Qur'ani ta taho, da'awar littafin Ubangiji shi kadai wallahi ta tankaro. Mai son ya koma wulaƙantacce a irin duniya da kuma lahira, to wallahi ya tare da'awar Qur'ani, sai ka lalace. Wallahi ko labarin ka ba za a ƙara ji ba. Allah zai lalata rayuwarka, Allah zai daidaita ka. Saboda duk duniya abu guda biyu in ka taba su, wallahi Allah sai ya ci mutuncin ka tun a nan gidan duniya. In ka taba annabinsa, wallahi Allah sai ya wulaƙanta ka. In ka taba littafin Allah, wallahi sai Allah ya wulaƙanta ka duniya da lahira.